Rundunar 'yan sanda a jihar Kano tare da taimakon jama'an gari ta yi nasarar cafke wasu 'yan bindiga da suka yi yunkurin fashin wata mota a unguwar 'Yan Madawa da ke karamar hukumar Gwale a jihar Kano. Sai dai ɗaya daga cikin 'yan bindigan ya gamu da ajalin shi sakamakon bugun kawo ɗauki da suka sha a hannun jama'an gari kafin jami'an 'yan sanda su iso wannan wajen. Ko da ake yi wa ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da yunkurin yin fashin tambayoyi, cikin jikkatacciyar murya ya bayyana cewar shi ɗan makaranta ne, tsautsayi ne ta rutsa da shi, hasali ma da ya san hakan za ta kasance ba zai ma fara zuwa ba.
Wannan bindigar ta waye?
Ta Auwalu ce. Ni dai muna haɗuwa da shi, ɗan dako ne shi. To amma muna haɗuwa da shi da yake ina zuwa nan FCE. Ina ƙosan zan zana jarabawa ta. To ina son cigaba da karatu. Sai ya kirawo ni, wannan muka haɗu da shi a nan ƙofar gadon ƙaya. Sai ya je gida sai ya dawo. Misalin ƙarfe 10 ya ce in raka shi wata unguwa. Sai da muka zo nan unguwa, kawai sai ya ɗauki wannan abun sai ya bani. Sai ya ce waccan mota yake so zai tafi da ita.
Me ya ɗauka ya baka?
Ta wannan bindiga. Sai na ce mai to wannan meye kuma haka? Ya ce bindiga ce. Na ce ni ba ruwa na. Sai ya ce na san sirrin shi kuma zan ƙi yarda da shi in tona mai asiri, shi ba zai banni ba in dai haka ne. Sai na riƙe. Yaudara ta yi da ya gaya mun ga abin da zai je ai ba zan bi shi ba.
Da yake karin haske kan wannan lamarin, mai hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da faruwar lamarin.
Ranar 5 ga watan 5 a wannan shekara ta 2021, da misalin ƙarfe 11 na dare, mun samu rahoto akan cewa wasu 'yan fashi sun tare wani bawan Allah a ƙofar gidansa, wanda suna yunkurin wato kwatar motarsa ƙirar Toyota. Lokacin da muke samun wannan rahoto sai muka ji harbin bindiga a wannan unguwa. Wannan ya sa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tura jami'an 'yan sanda zuwa wannan wuri, wanda bayan 'yan sanda sun je tare da al'umma na wannan unguwa da kuma 'yan bijilanti, aka tarfa waɗannan mutane, aka ritsa su, aka kama mutane biyu. Ɗaya mai suna Abdullahi Ismail ɗan kimanin shekaru 24 da ke unguwar Sani Mai Nagge a ƙaramar hukumar Gwale a nan Kano, da kuma Abubakar Usaini ɗan kimanin shekaru 24 da ke ƙaramar hukumar Kankiya a jihar Katsina. Kuma an kama su wato da bindiga ƙirar pistol da kuma harsashai wanda aka riga aka harba shi da kuma wuƙa, wanda mun same su a daidai lokacin da raunuka a jikinsu. Mun ɗauke su mun garzaya da su babban asibitin Murtala da ke nan cikin gari, a inda shi Abdullahi Ismail likita ya tabbatar da cewa ya rasu.
Kakakin ya kuma gode wa al'umman gari da kiran jama'a da su guji ɗaukar doka a hannu.
Muna godiya ga al'umma da irin gudunmawa da taimako da suke mana a kowane lokaci. Muna ƙara roƙon al'umma akan cewa a ci gaba da kula sosai a kuma kiyaye, sannan ana kula da ɗaukar doka a hannu.
A baya-bayan nan dai ayyukan 'yan fashi da masu garkuwa da mutane da ma na Boko Haram na daɗa ruruwa a yankin arewacin Najeriya, inda hakan ya sa Majalisar Dokokin Najeriya gayyatan hafsoshin tsaron ƙasar domin gano bakin zaren. Abubakar Halidu, Voice of Arewa.